Allahu Akbar. Na rasa masoyi na haƙiƙa, cewar Bello Yabo. A jiya ne Sheikh Bello Yabo ya halarci majalisin Dutsen Tanshi domin gudanar da muhadara ta ta'aziyya ga ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma iyalansa, inda ya faɗo wasu tarin bayanai wanda ni tun da nake ban taɓa tunanin ma alaƙar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ta Bello Yabo ta kai haka ba, in ba dan Sheikh Bello Yabo ya fito ya faɗi wannan jawabin ba. Sannan ya bayyana irin gudunmawar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya bashi a lokacin da aka tsare shi a gidan kurkuku. Inda Bello Yabo ya ce, wallahi akwai malamai biyu da suka bashi gudunmawa, inda zai iya goya su ya yi ɗawafi da su ya zagaye Ka'aba da su, to wallahi zai yi. Saboda abin da suka yi masa lokacin da ya shiga jarabawa. Su ne kamar haka: Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma Albani Zaria. Inda ya ce, tun a wancan lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ji an ce za a ba da shi beli, ya tashi tawagar motoci suka tafi garin Sokoto, a can suka kwana. Inda ya ce ya kasa manta wannan abin alkhairin. Ga dai jawabin nasa ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku idan wannan shine karon ku na farko shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Dokta, ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun kai mini da goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa, in taimaka, in yi ɗawafi da su, in yi sa'ayi, in yi jifa shedan suna ga bayana, in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu, da Dr. Idris da Albanin Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba, jaraba zuwa take yi. Dokta sai da ya nika gari, wasunku lokacin suna ƙanana, amma wasunku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana nika gari ya babbauci ya ce Sakkwato saboda ni kawai. Cikin ku dawa dawa an kai tafiyar nan. Ka gani, kaga ƴan ƙwarori na rage ko saura duk suna yara. Tafiyar farko akan me an kai ta? Lokacin da yana tsare gidan yari, abu ya ƙici ya ƙici ya ƙi cinyewa, babu shari'a babu saki. Shi yasa ai lokacin da an ka tsare dokta, ni ta shari'ar dokta shari'a wasa ce. Saboda kwana biyu kwana uku alƙali ce ya ba da shi beli, ni gaba ɗai beli ya gagara. Har court of appeal muke wurin baɗan beli, amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi ba da mu beli, high court ta ƙi ba da beli, mun ka ce court of appeal, sannan babu court of appeal Sokoto, Kaduna take, har Kaduna lauyoyin mu zo zo, amma still dai an kasa ba da mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azzaluman na lokacin nan inda ya hakai, sai an ka watsa ai ‘yan Bello ya ya koma kotu za a ba da shi beli, sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004, ranar Laraba ce, magana ta kawo hannan Bauchi. Saboda jin daɗi Dr. Idris ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka, saboda an ce za a ba da ni beli, za suna su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka tafi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Laraba ce, don haka tun ran Talata sun ka ce sun hakwa na Sakkwato. Gobe an ka shiga kotu da su, kuma shiga kotun sai yayi albarka, sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da ido na ban taba ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro, amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kada saboda abin da ya faru. Ashe plan ne an ka shirya a kashe Bello ya ba a kashe wasu na tare da shi. Plan an ka shirya. Don haka ranan nan da masu son Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan.
An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo to irin mutanen da sun ka to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ban taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali, da rijistara na kotu, da lauyoyi da na gwamnati da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai wanda kasa an yi ma ɗan tauri kiɗi. Saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda. An ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar. Sai an kalli alƙali a ce don kaza kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa. Saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo ba ne. Gwamnati ta ɗauko su. To haka dai an kai abu babu kyau. Mu ga mazauna cikin kotu, ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, ga wa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun na ya riga ya sadaka. Babu wata hanya da za a bi a fita. Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. To haka shikenan sai ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce Malam Musa Loko a kara makalla ka yi musu magana mana. Sai ni ce ya musu magana shi yasa su. Aba shi yasa su mallaki ale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba. Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu. Ba mu ƙi ba lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta tun da dai kotu ciki take ba ni ɗaya zan mutuwa ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Cin Mallam Musa ya ƙyale su. Daɗa an kai ta yi sai an ka ce to rijistara ya kawo waran ɗin Bello ya ba a sake wata rana. Rijistara saboda ruɗiya ya rasa inda ya sa waran. Ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can ba ina hanya take. Ko ina baka zuwa ɗan kaza kaza. Ran nan ɗaya duka ana zagi alƙali cikin kotu yana bisa kujera kun komi bai iya yi. ‘Yan sanda, ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya bai sai yaro ya ce halbo don ubanka halbo. To haka dai an kai abubuwan nan. To alhamdulillah duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon Malam Idris yana tsaye, shi bai shigo cikin, Allah ya tsare su ba shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu zuwan da yayi Sakkwato kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar ɗan mai shiya. Muna tare da shi, Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far, an haka shi Malam Albani, haka an kashe Malam Umar ɗan mai shiya. Hakan ga kuma Malam Idris kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi, motoci an ka cika kuma an ka tai an kai mana wa'azi, an kai mana jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari, mun samu yanci, mun kada gwamnatin da a sama. Don haka abubuwa sun canza. To ranan nan ƙofar gidana Malam Idris ya wa'azi in kuna tunowa. Ƙofar gidana. Ce nan gidan Bello ya buɗe komi a faɗi. No man's land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wanda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello ya wallahi bai iya kidanye ta.
Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin naku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.